إذ وظنوا بجهل أنهم تورثوا السبا، أتى والورى سرى
الضلالات والردى
فأنقذهم نور يدل.
صلى الله عليه وسلم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله.
قال القاضي وفقه الله.
الإمام القاضي، الله تبارك وتعالى ya datar da shi, yana cewa:
جود ثابت رحمه الله هذا الحديث عن أنس.
A Sabitul Bunani, Allah ya kare da gare shi, ya inganta kawo wannan hadisi da ya yi na Isra'in manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya kawo shi a dunkule a cikin wannan kissa da aka bayar a jiya na Isra'in Annabi sallallahu alaihi wasallama.
ما شاء ولم يأت أحد عنه بأصوب من هذا.
Ya kawo wannan hadisi daga Anas ɗan Malik, wato Sabitul Bunani daga Sayyidina Anas ɗan Malik, Allah ya kare da gare shi, ya faɗa abin da Allah ya nufata ya karanta shi dangane da wannan hadisin. Wato ba wani a cikin malaman hadisi wanda ya rawaita hadisin Isra'i kamar yadda Sabitul Bunani ya rawaita hadisin Anas ɗan Malik, Allah ya kare da gare shi. Domin wanda suka rawaita hadisin suna da yawa. Akwai irin su Sayyidina Ubay bin Ka'ab, Allah ya kare da a gare shi. Akwai Sayyidina Huzaifa ibn al-Yamani, ɗaya ne daga cikin waɗanda suka rawaiti wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Akwai Sayyidina Jabir al-Ansari, wato Jabir bin Abdullahi. Akwai Sayyidina Huzaifa bin al-Yamani. Akwai Samurah bin Jundub, shi ma yana daga cikin wanda suka rawaiti wannan hadisi. Sai Sahal ibn Abdullahi, Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, yana daga cikin waɗanda suka rawaiti wannan hadisi. Akwai irin su Abdullahi dan Abbasin, Abdullahi bin Umar da Ibn Amr da Abdullahi bin Mas'ud da Abi Abdurrahman bin Zurarata da Abdurrahman bin Qurb da Abdullahi ko Ali bin Abi Talib da Sayyidina Umar dan Haddabi da Sayyidina Abi Umamata da Sayyidina Abu Ayyub al-Ansari da Sayyidina Abu Hayyata, irin su Sayyidina Abu al-Hamra'i da sauran sahabbai da yawa, irin su Abi Layla al-Ansari da manya-manyan sahabban Annabi sallama, hatta irin su Abi Sufyan bin Harb, Allah ya kare da gare shi, sun rawaito wannan hadisin. Ga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya kare da gare shi, irin Sayyidatina Ummu Hani'in, mata a ɗaya daga cikin mataye, ga kuma Ummu Salama, ita ma matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, da dukkanin wasu sahabbai manya-manya gagga-gagga malamai a cikin su da suka rawaito wannan hadisi. Amma dai Imam Alƙali ya ce hadisin Sabitul Bunani daga Anas dan Malik babu ruwayar da ta kai shi inganci da nagarta a cikin ruwayoyin hadisin nan.
وقد خلد فيه غيره عن أنس تخليدا كثيرا.
Amma wasu daga cikin malaman ruwayar hadisi sun yi ruwayar hadisin daga Anas, sai dai sun cakuɗa wani ɓangare a cikin wani ɓangaren.
لا سيما من رواية شريك بن أبي نمر.
Kamar misali ya ce ballantana ma ruwayar Shariku bin Abi Namirin, Allah ya kare da a gare shi.
وقد ذكر في أوله مجيء ملك له.
Amma shi a ruwayar Shariku sai ya ambaci farkon yadda mala'ika Jibrilu ya zo wa manzon Allah, saɓanin yadda muka karanta a jiya cewa kawai Annabi sallama a hadisin ana zai ce utitu bil buraki, an zo mun da buraka, wa hiya dabbatun abyadu tawilun fawqa al-himari wa duna al-baqari. Kawai Annabi sai shiga da siffanta yadda taguwar take, amma bai bari cewa mala'ika Jibrilu ya zo masa ba. To a hadisin Shariku sai shi kuma ya kawo asalin yadda mala'ika Jibrilu ya sauka ga manzon Allah.
وشق بدنه.
Sai kuma ya yi ƙarin cewa da mala'ika Jibril ya zo, kafin a tafi da Annabi, sai aka tsaga wa manzon Allah kirjinsa, wato
وغسله بماء زمزم.
An ƙara tsaga ƙirjin Annabi tsagawa ta biyu, kamar yadda aka tsaga yana can Banu Sa'adin, gidan su Halimatu Sa'adiya, an tsaga yana halin ƙuruciya. To yanzu halin kasancewar annabta an tsaga ƙirjinsa sanda aka yi masa wahayi. Sannan halin da za a tafi Isra'i da shi bayan shekara 10.
Kuma daga aiko shi ko 11, nan ma aka ƙara tsaga ƙirjin manzon Allah. To nan ma sai ya faɗi cewa an ƙara tsaga ƙirjin annabi.
وغسله بماء زمزم.
Aka kuma wanke zuciyar manzon Allah ko ƙirjin annabi, wato sharhu sadri, aka wanke shi da ruwan Zamzam.
وهذا إنما كان وهو صبي.
Alhali wannan ya afku, wanke ƙirjin annabi da tsaga ƙirjinsa ya faru ne a halin annabi yana da ƙananun shekaru. Kaje da ake fassara sabiyu, yana da ƙananun shekaru.
وقبل الوحي.
Kafin a fara masa wahayi a Banu Sa'ad.
وقد قال شريك في حديثه.
Hakika Imamu Shariku ya faɗi wannan a cikin hadisinsa.
وذلك قبل أن يوحى إليه.
Wannan kwa ya faru ne kafin a yi wahayi ga manzon Allah a gidan sa Halimatu Sadiya.
وذكر قصة الإسراء.
To da ya faɗi cewa mala'ika ya zo ya tsaga ƙirjin manzon Allah, sai kuma ya ɗora da kissan nan ta Isra'i. Kaga an samu ƙari a ruwayar Sabitul Bunani daga Anas ɗan Maliku.
ولا خلاف أنها كانت بعد الوحي.
Wannan kwa Isra'i ya tabbata, babu saɓani a cikin cewa an yi Isra'i da manzon Allah bayan an fara masa wahayi.
وقد قال غير واحد إنها كانت قبل الهجرة بسنة.
Hakika wani ba ɗaya ba daga cikin malamai sun ambaci cewa an yi Isra'i da manzon Allah kafin shekara ɗaya daga hijiran manzon Allah.
وقيل قبل هذا.
Wasu ka ce kafin hakan ne ma aka yi Isra'i da manzon Allah. Wato an riga da an yi Isra'i da annabi sauran shekara ɗaya annabi ya bar garin Makka.
وقد روى ثابت عن أنس من رواية أحمد بن سلمة.
Hammad bin Salamata. Hakika Sabitul Bunani ya rawaita daga Anas dan Maliku a cikin ruwayar Hammad bin Salamata aidan kuma.
مجيء جبريل إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Zuwan mala'ika Jibrilu ga manzo sallallahu alaihi wa sallama.
وهو يلعب مع الغلمان.
A lokacin annabi yana wasa tare da tsare kunsa.
عند زيره.
A wajen mai shayar da shi.
وشقه قلبه.
Sai mala'ika Jibrilu ya tsaga ƙirjin annabi sallallahu alaihi wa sallama.
تلك القصة مفردة من حديث الإسراء.
Wannan kissa daban take daga hadisin nan na Isra'in manzan Allah.
ما رواه الناس.
Kamar yadda mutane, wato malaman hadisi da yawa suka rawaita.
فجود في القصتين.
Shi yasa sai ya kyautata a cikin wayannan kissoshi guda biyu.
وفي أن الإسراء إلى بيت المقدس وإلى سدرة المنتهى كان قصة واحدة.
Ya bayyana cikin cewa Isra'i da manzon Allah daga Baitul Muqaddisi zuwa kuma Sidratul Muntaha ya tabbata a cikin kissa ne guda ɗaya.
وأنه وصل إلى بيت المقدس.
Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya je Baitul Muqaddas.
ثم عرج منها من هناك.
Sannan daga Baitul Muqaddas sai aka yi sama da manzon Allah, shine Miraji.
فأزاها كل إشكال أو وهم غيره.
Awhamahu ghayruhu, shine wannan ruwayar ta Sabitul Bunani sai ta kusar da dukkanin rikicin da yake tsakanin waɗannan hadisan guda biyu, hadisin reno da tsaga ƙirjin manzon Allah da kuma hadisin Isra'i da aka yi da manzon Allah.
وقد روى يونس عن ابن شهاب عن أنس.
Hakika Ibn Yunusu ya rawaito daga Ibn Shihab az-Zuhri, shi kuma daga Anas dan Malik, Allah ya kare yadda gare shi, yana cewa
كان أبو ذر يحدث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Abu Dharr al-Ghifari ya kasance yana zantarwa yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce:
فرج سقف بيتي.
An yaye rufin ɗaki na.
فنزل جبريل.
Sai ga mala'ika Jibril ya sauko.
فرج صدري.
Sai ya tsaga ƙirjina.
فغسله من ماء زمزم.
Sannan ya wanke ƙirjin na wajen ruwan Zamzam.
ثم جاء بوسط
Sannan ya zo da biɗastin da wata tasa wadda take wato ta zinariya.
من ذهب القصة ممتلئ حكمة وإيمانا.
Sai aka cika ta wannan wato zuciyar tawa, aka cika ta da hikima da kuma imani.
فأفرغها في صدري.
Sai ya kwarara wannan ruwan Zamzam din na cikin wannan ƙwarya ko wannan tasa a cikin ƙirjina, ya wanke mushi.
ثم أطبقه.
Sannan sai ya yinke mun zuciyar tawa, aka mayar aka liƙe.
ثم أخذ بيدي.
To daga nan ne kuma sai Jibril ya riƙe hannuna.
عرج إلى من السماء.
Sai fa aka yi sama, aka kuma tafi da ni zuwa sama.
وذكر القصة.
Sai ya ambaci yadda kissar Isra'il manzo Allah sallama take, wadda muka gabatar ta Sabitul Bunani.
وروى قتادة الحديث.
Kaga a wannan ruwayar ita ma, ruwayar Yunus daga Ibn Shihab Zuhri, ya tabbatar Abu Sa'id, Abu Zar al-Ghifari ya tabbatar an tsaga ƙirjin Annabi, an kuma wanke zuciyar manzo Allah, sannan aka tafi da manzo Allah zuwa Isra'i.
وروى قتادة الحديث بمثله عن أنس بن مالك بن سعسعة.
Imam Qatada ya rawaici wannan hadisi misalin wannan hadisi na Ibn Shihab daga Anas daga Maliku dan Sa'sa'ata.
وفيها تقديم وتأخير.
A cikin ruwayar akwai gabaci da kuma jinkiri.
وزيادة ونقص.
Akwai inda aka yi ƙari a wata ruwayar wani gurin, akwai kuma wani gurin da yake ba a cika shi ba.
وخلاف في ترتيب الأنبياء في السماوات.
Akwai kuma saɓani a cikin jerantuwar annabawa wanda manzo Allah sallama ya gansu a Makka, a wato ainihin a sama. Ya ga Annabi Ibrahim ya jingina bayansa zuwa Baitul Ma'muri, ya ga Annabi Adamu, sannan ya ga Annabi wato Musa da Annabi Zakariya, Annabi Isa da Annabi Zakariya, sannan a sama ta uku ya ga Annabi Yusufa. To haka wadda tsarin ruwayar Anas take.
وحديث ثابت عن أنس أتقن وأجود.
Amma a alƙali ya ce hadisin ne da muka bayar na Anas ɗan Malik ɗin nan, to ya fi kyautatuwar inganci kuma ya fi wato ainihin kyawu a cikin ruwayoyin Isra'i da aka kawo.
وقد وقعت في حديث الإسراء زيادة.
Amma akwai wasu ƙare-ƙare wanda suka zo a cikin ƙissan nan ta Isra'il manzan Allah.
نذكر منها نكتة مفيدة.
Za mu ambaci waɗansu ɗan fa'idodi, waɗansu gaɓoɓi wanda suke masu fa'ida.
في غرضنا منها.
Wanda fi gardina, wanda suna daga cikin manufanmu ta tara wannan littafin. Domin dama na faɗa muku ya ce wannan littafin ya yi shi ne don ƙara caja masoya Annabi ta yadda za su ƙara ganin girman manzan Allah da kuma darjewa ga bakunan waɗanda suke tauye alfarman ma'aikin Allah. To zai faɗi abin da zai faranta rai ya sosawa maƙiya zuciya akan falla da baiwa da Allah ya ba manzan Allah, zai kuma faranta wa masoya Annabi rai irin yadda Allah ya dinga girmamawa ga Sayyidina Rasulullahi.
منها في حديث ابن شهاب.
Yana daga hadisin da ƙare-ƙaren da zami ko a ruwayar da za mu kawo ƙari akan kisar Isra'i shine dai hadisin nan na Ibn Shihab Zuhri.
وفيه قول كل نبي له مرحبا بالنبي الصالح.
A cikin wannan ruwayar ta Ibn Shihab akwai batun cewa kowane annabi in annabi ya zo samansa inda yake sai ya ce da shi:
مرحبا بالنبي الصالح.
Maraba da annabi nagartacce.
أخي الصالح.
Maraba da ɗan uwa nagartacce.
إلا آدم وإبراهيم.
Sai ko Annabi Adam da Annabi Ibrahim.
فقال له:
Su abin da suke cewa da manzo Allah: Maraba da annabi na ƙwarai, maraba da ɗa na ƙwarai.
الابن الصالح.
So da Annabi Ibrahim shine wato Annabi Adamu shine Abul Bashir, baba yake ga manzon Allah. Annabi Ibrahim shi kuma Abul Anbiya'i, shi ma kaka yake wajen manzon Allah. So daga su ba su kira annabi da matsayin ɗan uwa ba, sun kira annabi a matsayin ɗa. Maraba da ɗa na ƙwarai kuma annabi na ƙwarai. Su ko waɗancan sauran annabawa zai ce maraba da annabi na ƙwarai kuma a ɗan uwa na ƙwarai.
وفيه من طريق ابن عباس.
Ya zo a cikin wannan ruwaya amma ta hanyar Abdullahi bin Abbas.
ثم أرج بي حتى ظهرت بمستوى أسمع فيه صريف الأقلام.
Manzo Allah ce da Jibril ya kama hannuna ya tafi da ni, bai tsaya da ni ba har sai da na je gurin da ake cewa mustawa ne. Wato a gurin komai ya daidaita, babu gabas ba yamma ba kudu ba arewa, ba ka cewa nan sama ne nan ƙasa ne, ba ka cewa nan kudu ne nan arewa ne, kawai mustawa, komai ya istiwa iya wurin, shine mustawa. Ya ce to sai da aka kai wannan dandagen gurin, a gurin ba abin da ake ji sai sariful aqlami, wato kawai sai motsin alƙalman kudura na Allah subhanahu wa ta'ala.
وعن أنس.
An karɓo daga Anas dai.
ثم انطلق بي حتى أتيت سدرة المنتهى.
Sun man tulika, sai kuma aka ci gaba da tafiya da ni har sai da aka kai ni Sidratul Muntaha, magariyar tukewa.
فغشيها ألوان.
Sai waɗansu irin launinnika, kaloli ire-ire suka lulluɓe wannan bishiya.
لا أدري ما هي.
Annabi ce ni kaina ban san ta ba. Don Annabi bai sani ba, waye zai sani?
قال.
Sai ya ce.
ثم أدخلت الجنة.
Udkhiltu jannata, da aka kai ni mustawa, wato Sidratul Muntaha, irin adan da Allah ya yi mata, ba wani ɗan adam da zai iya siffanta abin da Allah ya yi a wannan gurin.
وفي حديث مالك بن سعسعة.
Sai ce to kuma da aka je daga nan sai aka shigar da ni aljanna. Manzo Allah sallallahu ya ce a lokacin muka je da ni da mala'ika Jibrilu, sai aka buɗe aljanna, sai na shiga. So da ya taɓa shigar da Annabi Idris cikin aljanna ko? To kan ma sai ya shiga aljanna, annabi bai shiga ba. Sai Allah sai ce to zo ka shiga matsayin da Annabi Idris ya samu. Sai manzo Allah ya shiga cikin aljanna. Da ya shiga cikin aljanna ya ga yadda Allah ya ƙawata aljanna. Amma manzo Allah sallama yake ba da kissar wato Sayyidina Umar. Ya ce wato a cikin aljanna na ga wani gida da aka yi shi kasaitacce, ga wutaccen gida. Wato ga ƙorama a ƙofar gidan, sai ga wata mace kyakkyawa ta sa kafarta a bakin wannan ƙoramar, tana wasa da ruwan a bakin wannan ƙorama. Sai na Rasulullah sallama ya ce sai na yunkura na himmatu zan je wannan gida. Sai na tambayi Jibril, wannan gidan to kuma nawa ne? Sai ce ai gidan Umar ne. Ce gidan Umar ne. Sai manzo Allah ya ce to sai na fasa. Sai na Umar sai fashe da kuka, ya ce yanzu gidan na kasa shiga. Ya ce ai abin da ya hana ni zuwa kishin ka na tuna ya Umar, kishin ka na tuna. Sai na Umar ya ce ya Rasulullahi, ko zan yi kishi ai ba zan yi da kai ba. Wato wannan ya nuna maka cewa shi fa Umaru an ba shi aljanna har an gaya masa ma gidansa. Kai ba gaba da Umaru. Duk wanda ya ziga ka kake jin haushin sai na Umaru, to ya cuce ka. Sai na Umaru shi an tabbatar masa ga gidansa, ga abin da Allah ya tanada masa, har annabi masa bishara ta gidan nasa. Kai kuma ba Allah ba mu albarka Umaru. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ya ga ma la ainur ra'at wala uzunun sami'at wala hadara ala qalbi basharin qat.
آمين.
Yace da ya shiga aljanna ya ga abin da ido bai taɓa gani ba, ya ga abin da zuciya bata taɓa ɗarsawa ba, ya ji abin da kunne bai taɓa jinsa ba. Kawai aljanna sai dai in mun je. Shi gashi annabi ne yana duniya kuma ya je aljanna ya dawo. An tashi alƙiyama ya ganta, ya kuma tafi wuta ya ga yadda wuta take. So daga shi duk abin da yake gaibu ne a wajenka, shi zahiri ne a gurinsa. Allah ba mu albarka annabi.
آمين.
وفي حديث مالك بن سعسعة.
Ya zo a cikin ruwayar Maliku dan Sa'sa'a ta Allah ya ƙara yadda gare shi.
فلما جاورته يعني موسى بكى.
Falamma jawaztuhu, sanda na wuce inda Annabi Musa yake, in ji manzon Allah, ya ce baka, sai Annabi Musa ya fashe da kuka.
فنودي ما يبكيك؟
Ma yubkika? Sai aka kira ka ce Annabi Musa, me yake sa ka kuka? Me yasa ka kuka?
قال رب هذا غلام بعثته بعدي يدخل من أمتي الجنة أكثر مما يدخل من أمتي.
Sai Annabi Musa ya ce Ya ce wannan annabi ne wanda yake mai ƙananan shekaru, Allah ka aiko shi a bayana, amma al'ummarsa za su shiga aljanna fiye da yadda al'ummata za su shiga aljanna. Wannan shine abin da yasa nake yin wannan kuka. Wato ba bakin ciki Annabi Musa yake ba, wanda ake kira gibdatu. Gibda ce, wato kwaɗayi, cewa ga abin da yake nema a cikin al'ummarsa Allah bai bashi ba, yau ya ba manzon Allah. Shi ne yake yin gibda.
وفي حديث أبي هريرة رضي الله عنه.
To kaga she annabawa suna nan a raye. Tun daga Annabi Musa har yayi kuka, har yayi magana da manzon Allah, har yayi gibda kan abin da aka ba manzon Allah. To wa bi hadisi Abi Hurairah, ya zo cikin hadisin Abi Hurairah.
وقد رأيتني في جماعة من الأنبياء.
Annabi ya ce sai gani na ganna a cikin ayarin annabawa.
حانت الصلاة.
Sai lokacin sallah yayi. Fa ammamtuhum, sai na limance su.
فأمتته. فقال قائل
Sai na zama imamul anbiya kenan. Sai wani yake cewa ya Mahamudu zati,
يا محمد، هذا مالك هازن النار.
fasallim alaihi. Yace to ai ga mala'ikan wuta Maliku wanda ake kira Maliku, matsa kai masa sallama mana.
فالتفت.
Manzo Allah ce ina juyawa.
فبدأني بالسلام.
Haba, sai gurfana shi ya fara gaida ni. Eh, an ce matsa kai sallama ga Maliku, yana gani na juyo ya gub, sai ya taho ya zo ya durkusa waje na yana gaida ni.
وفي حديث أبي هريرة.
Ya zo a cikin hadisin Abi Huraira.
ثم سار حتى أتى بيت المقدس.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya tafi har sai da ya je Baitul Muqaddas.
فنزل.
Sai manzo Allah ya sauka.
فربط فرسه إلى صخرة.
Sai manzo Allah ya daure wannan dabbar tasa. Farasu a nan ba ana nufin doki ba, ana nufin wannan alfadara a wato buraka tasa a cikin dutsen da annabawa suke ɗaura tasu.
فصلى مع الملائكة.
Sai annabi ya sallah tare da mala'iku da annabawa.
فلما قضيت الصلاة.
Da manzo Allah sallama ya idar da sallah, sai suka ce, wai Jibrilu, Wane ne wanda kuke tare da shi?
قالوا يا جبريل، من هذا معك؟ قال
Ba wai dan ba su sani ba, Allah yana so ya ƙara bayyana martabar annabi ne a cikin su. Sai ya ce,
هذا محمد رسول الله.
wannan shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, cikamakin annabawa.
خاتم النبيين. قالوا وقد أرسل إليه.
Sai suka ce, Har an aika masa ma yanzu?
قال نعم.
Sai ce ƙwarai kuwa.
قالوا حياه الله من أخ وخليفة.
Sai suka ce, Allah ya gaishe ka, Allah ya ja zamaninka.
ونعم الأخ.
Halifan Allah. Eh, bani mal aku, matalla da ɗan uwa kai.
ونعم الخليفة.
Matalla da wakilin Allah kai annabi Muhammadu. Ka gani?
الأنبياء جميعهم أحياء لما أتى بيت المقدس جاءوا صلى بهم وهم عليه لواء
كان الإمام
وكلهم مأموما صلوا عليه وسلموا تسليما.
Duk annabawa rayayyu ne, Allah ya raya su ga annabi, ya ce su taso kuma su bi annabi sallah. Shin annabi da gawa ya sallah ko da rayayyu ya sallah? To in rayayyu ne, shi ma kuma huwa hayyun fi qabrihi. In dai annabawa rayayyu ne, to manzo Allah shine kana ya zama rayayye. Yasa sai ya ce duk wanda ya sallama gare ni illa raddallahu alayhi ruhi, sai Allah ya dawo da ruhi na ne sai ya sallama a gare ni kuma na amsa masa. To annaba gaba ɗaya rayayyu ne, sai kuma aka taso su aka ce to manzo Allah da su da mala'iku duk shugabance su, aka hada masa su ya shige gaba, imamul anbiya, imamul mursalin, imamul malaikati. Shikenan kawai ya shugabanci halitta da baki ɗaya. Kana Imamu sai zama shine tsantsan liman. Wa kullum kowa da ka gani mamu ne, annabi yake bi. Shi kadai ne liman, amma kowa mamu ne, bayan sa ake bi, ba a shigewa gaban sa sallallahu alaihi wa sallama. Sallallahu bil anbiya imama, yayi wa jagoranci ga annabawa. Wa li hadha sharrafal jami'u qtida'u, wannan ne yasa annabi shugabanci kowa. Su sun gama yayin su gama zamanin su, Allah ya ce to akwai raguwa, aiki yana gaban. Sai an taso suka zo suka bi bayan annabi. Allah ba mu albarka annabi.
ثم لقوا أرواح الأنبياء.
A nan ne manzo Allah ya dinga haɗuwa da rawukan annabawa.
أثنوا على ربهم.
Suna ta godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala ga manzo Allah sallallahu alaihi, suna ta yabo ga manzon Allah.
وذكر كلام كل واحد منهم.
A nan ne wannan ruwayar sai manzo Allah ya ce da ya haɗu da annabawa, kowane annabi in suka tsaya sai ya gaya masa irin girman da Allah ya bashi. Saboda ne wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. In Allah ya ba ni'ima to ka gode masa. To annabi yana haɗuwa da su sai kowa ya dinga ba annabi labarin irin martabar da Allah ya bashi.
وهم إبراهيم.
Shi suka haɗu da Annabi Ibrahim yake cewa to ya uban ya Muhammadu, alhamdulillah, alhamdulillah, ya ce godiya ta tabbata ga Allah, Allah zittakhazani khalila, wanda ya riƙe ni badadin sa, ni badadin Allah ne, inji Annabi Ibrahim.
وموسى.
Annabi Musa ya ce alhamdulillah alladhi takhazani najiyan lahi, na gode wa Allah ya Muhammadu da Allah ya riƙe ni abokin zancensa.
وعيسى.
Ace na annabi Isa ya ce da manzon da suka haɗu ya ce na gode wa Allah da Allah ya ɗauke ni a matsayin ruhun lahi.
وداود.
Annabi Dawud ya ce na gode wa Allah tabaraka ta'ala da ya bani zabura.
وسليمان.
Ya Annabi Sulaiman ya ce da manzon Allah ni kuma godiyar da nake wa Allah, Allah tabaraka ta'ala ya bani mulkan layin bagili ba li ahadin ba'di, ya bani mulki da matsayi irin wanda bai ba wani irin sa ba a cikin halitta.
ثم ذكر كلام النبي صلى الله عليه وسلم.
Manzo Allah ya ji kowa ya faɗi nasa, kuma bara ya faɗi nasa, sai aka yi maulidi a gurin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji duk abin da kuka faɗa, ni ma bara ku ji irin abin da Allah ya yi. Wa qala, sai annabi ya ce
وأن محمدا صلى الله عليه وسلم أثنى على ربه عز وجل.
A nan ne ni annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ce na yabo ga Allah, na gode wa Allah da abin da ya cancanci Ubangiji. Faqal, sai annabi ya ce,
كلكم أثنى على ربه.
A kowa ya gode wa Allah, ya faɗi darajarsa da matsayinsa da abin da Allah ya bashi a cikin ku.
وأنا أثنى على ربي.
To ku saurara, ni ma za ku ji irin yaban da zan wa Allah. Saurara ka ji me ita yana faɗa kansa.
الحمد لله الذي أرسلني رحمة للعالمين.
Na gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya aiko ni na zamanto rahama ga kowa, har ku da ku samu wannan zancen ma albarkaci na ne. Eh, rahmatan lil alamin kenan. Rahama ne ga kowa banda Allah, kowa yana kasan alfarman manzon Allah. Shi ne alfarmarsa yake ci, ya sani ko bai sani ba. To na gode wa Allah da ya bani ya zamanto ya aiko ni rahama ne ga halitta gaba ɗaya.
وكافة للناس بشيرا ونذيرا.
Kuma ni ya aiko ni zuwa ga mutane ga baki ɗaya, farare da baƙaƙe da jajaye, mai bushara da aljanna, mai gargaɗi da wuta.
وأنزل علي الفرقان.
Na gode wa Ubangiji wanda ya saukar da Alƙur'ani gare ni.
فيه تبيان كل شيء.
A cikin Alƙur'anin nan akwai bayanin komai, babu abin da babu a cikinsa. Ma farratna fil kitabi min shay'in, babu abin da babu a cikin Qur'ani. Fihi naba'ukum wa naba'u man qablakum wa naba'u man ba'dakum. A Qur'ani akwai labarin ku mutanen da kuke zamanin manzon Allah, akwai labarin mutanen baya, akwai labarin waɗanda za su zo nan gaba ila yawmin kiyamati. Babu abin da ya rage wanda babu shi a cikin Alqur'ani. Jami'ul ilmi fil Qur'ani, lakin taqasara anhu afhamur rijali. Komi da ka gani na ilimai yana cikin Alkur'ani, kawai hankali da ilimi ne bai kai ga riskan wannan matsayin ba, amma babu wani ilimi da babu shi a cikin Alkur'ani. Ilimin science, ilimin lissafi, ilimin takniya, technology, ilimin handasa, duk wani ilimi da ka sani to a cikin hidima yake wa Alkur'ani. Kafin zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba a san 3 plus 7 is equal to 10 ba, sai da annabi ya zo. Ba san wannan ba sai da manzan Allah ya bayyana, sannan aka san wannan a cikin Alkur'ani. Amma ba a taba sanin a tara kaza ai kaza ya zama kaza ba, babu. Faman lam yajid fasiyamu salasati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka ne uku a tara da bakwai, fatilka is equal to me? 10 kenan. Sai a Qur'ani da ya zo 2 over 3 ba a sani ba sai da Qur'ani ya zo. 10 ko 6 plus kaza ko over kaza ba taɓa sani ba sai da Alkur'ani ya zo. In an duba ga shi a farko farko Allah tabaraka ta'ala yake faɗa, yake cewa fal ummi sulusu, fal ummi sulusu, fal abwani kulli wahidin minhum sulusu. Duk Qur'ani ne, 3 over kaza over kaza, 4 over kaza over kaza. A Qur'ani aka fitar da wannan abu. Babu shi, ba a taɓa sani ba sai da manzo Allah ya bayyana. Saboda ilimin lissafi dukkan malaman lissafi, malaman duniya da aka yi wanda suka san ilimin duniya, to daga malaman musulunci ne. Kamar yanzu in ka ɗauki irin su Abbas bin Firnasin. Abbas bin Firnasin shine awwal mutumin da ya kirkira agogo a duniya. Shine farkon wanda ya kirkira agogo, yadda yake ba da lokaci, awa 12 take zagawa sai ta zama awa 24. To Abbas bin Firnasin ne ya yi shi. Irin su Hawarizmi, malaman lissafi, irin su Jibril, wato aljabara da ake faɗa, malaman musulunci ne. Ga manya ga malamai ne nan na duniya wanda aka yi su daga baki ɗaya ilimin addini aka fitar, suka yi mai da shi addini daga cikin Alkur'ani aka fito da shi, sai Turawa suka ƙwace daga hannun musulmai. Yanzu ilimin likitanci ba za ka yi ba sai ka je ƙasashensu. Ilimin handasa ta ƙanya ba za ka yi ba sai ka je. Yanzu hatta ilimin astronomy, ilimin taurari ɗin nan, ai gashi nan a cikin Alkur'ani. Ilimin geography gashi nan duk a cikin Alkur'ani.
An gaya maka yadda ƙasa take juyawa, an gaya maka yadda sama take, an gaya maka yadda abu gashi nan gaba ɗaya Allah ya bayani. Hatta jirgin sama gashi nan da ka duba surat Yasin sai ga baki ɗaya ta fitar maka ma da yadda su jirgin yake. Su da ka jami'ul ilmi fil Qur'ani. Kawai mu ne ba mu san abin da Allah ya ba mu ba, shi yasa muke wasa da abin da muka sani na Alqur'ani. Yasa malaman da suke bayanai da littattafai akan wato Alqur'ani, akwai wani malami guda ɗaya da ya ɗauki wata aya a cikin Alqur'ani, sai da ya fitar da hukunci ya haura 10,000 a cikin aya ɗaya ta Alqur'ani. Aya ɗaya hukunci na addini sai da ya fitar da ya fi 10,000 a aya ɗaya, saboda Allah ya buɗe ƙirjin. Imamu Jalaluddin Suyuti da ya tashi ce zai yi tafsiri wanda zai na Alƙur'ani, sai ce duk ilimin da ya sani zai zuba shi a cikin Alƙur'ani. Ai Allah bai yadda ya ƙara sawa. Ɗaya daga cikin manya-manyan malamai da ya tashi ya fara tafsirin Suratul Baqara, shi da ya fara tafsirin a Suratul Baqara sai da ya sifili 200, mujalladi 200, bai gama fassara Suratul Baqara ba. So da Allah ya komai yana cikin Alƙur'ani, in ka duba za ka gani. Da zuwan Allah sallama ce na gode wa Allah da ya saukan mun da ilimin da wato littafin nan na Alƙur'ani wanda a cikinsa akwai komai da komai, komi yana cikin Alƙur'ani, babu abin da ya rage, babu.
وجعل أمتي خير أمة.
Kuma na gode wa Allah da ya sanya al'ummata ita ce fiyayyen al'umma.
وجعل أمتي أمة وسطا.
Kuma na gode wa Allah da ya sanya al'umma ta zamanto ummatan wasaɗan. In ka ce wasaɗan da ɗauri a kan sinin, to ya zama tsaka-tsaki. Wasaɗan ita kuma adalai kenan. Da fataha shi adalai, masu adalci a tsakaninsu.
وجعل أمتي هم الأولون والآخرون.
Na gode wa Allah da ya sanya al'umma nan ta su ne na farko a ranar alkiyama za a yi musu hisabi, wa humul akhiruna, kuma su ne na ƙarshe wajen halitta. Yanzu duk annabawa Allah ya bayyana mana asiransu waɗanda suka gabata daga jama'arsu, an san su, an san asirinsu, an san yadda rayuwarsu take, annabawa da suka gabata. To amma mu al'umma manzo Allah, Allah ya rufe ba wanda zai ga tsaraicin mu saboda manzon Allah. Mu ne a ƙarshe. Annaba tun daga annaba Adam al'ummarsu suna nan suna jiran zuwan mu. Mu ake jira mu ƙare Allah ya tashi duniya, to mu ne na ƙarshe. To kuma ana zuwa alƙiyama za a ce ai da ummatu Muhammad mu za a fara gabatarwa. Kamar guri ne ka je an cika, ana ta saurari, ana ta saurari, ana ta jira, sai ka zo a ƙarshe. Kana zuwa da su a rufe ƙofa, ana jira ce ina wanda ya shigo yanzu, ai an gama girmama ka. To haka Allah zai mana. Mu ne na ƙarshe a duniya wajen halitta, ko mu ne na farko wanda za a fara sallama a filin alkiyama. Sai mun je mun huta, mun nutsu a cikin aljanna, sannan za mu ga ana taɓa wanda sai yanzu ka shigo, wanda sai yanzu ka zo. Mun gama daɗewa, mun huta, mun nutsu. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Za ka ga ɗan uwanka fara kan sai ga kai har ka yi wanka, ka shirya, ka fito, sai an za ka shigo san da zuwa, yanzu za ka shigo, kai har ka yi wankan ka, ka ci abinci, ka girgije, aljanna ta zama jikinka. To sannan shi yake shigowa. Allah mun gode maka. Duk wannan saboda masoyin mu manzon Allah.
وشرح لي صدري.
Allah na gode wa Ubangiji da ya tsaga kirjina ya wanke mun shi.
ووضع عني وزري.
Kuma Allah ya ɗauke mun duk wani nauyi da yake kafaɗata.
ورفع لي ذكري.
Na gode wa Ubangiji da ya ɗaukaka daraja ta, ya ɗaukaka ambatona. Me ya ɗaukaka ambaton manzo Allah? Ai su ma zikirtu zikirta. Duk inda aka ambaci Allah sai an ambaci manzo Allah. Da ka ambaci Allah ba ka sa annabi, Allah ba zai karɓa ba. Shi ne wara fa ana laka zikirka.
وجعلني فاتحا وخاتما.
Allah ya sanya ni ne mabuɗi kuma ni ne makulli. Alfatihi ma ugulika. Ni ne mabuɗin kuma ni ne marufin. Da ni ake buɗe rahamar Allah, da ni kuma ake kulle azabar Allah.
فقال إبراهيم.
Manzo Allah yana gama wannan fallar da Allah ya bashi, sai Annabi Ibrahim ya ce
بهذا فضلكم محمد.
Da wannan ne manzo Allah ya fi, sai dai ku yi haƙuri. Wannan abu da Allah ya masa to bai yi muku ba. Haka Annabi Ibrahim ya ce wannan shine fifikon da Allah ya ba manzo Allah wanda ku bai ba ku ba.
ثم ذكر أنه عرج به إلى السماء الدنيا.
Kai ka ce ba za a ɗora a faɗi darajar manzon Allah ba.
Gashi da kansa ya faɗa wa annabawa da bakinsa irin martabarsa, irin darajar da Allah ya bashi, wanda kuma bai basu ba. Kuma guri da yake wato bisa ƙudus, guri mafi tsarkaka, an kai manzo Allah, kuma sai yake yaban kansa da darajar da Allah ya bashi. Kai ne ma hukunci ba za ka yi manzo Allah ba, ko a yabe shi ba za ka ji daɗi ba.
ثم ذكر أنه عرج به إلى السماء الدنيا.
Sannan annabi ya ba da labari an tafi da shi zuwa saman duniya, wanda wannan saman tafiya ce daga nan zuwa faɗin wannan saman, annabi ya ce tafiya shekara 500 ce.
ومن سماء إلى سماء.
Wa min sama'in ila sama'in, daga sama ta ɗaya zuwa sama ta biyu tafiyar shekara 500 ce.
نحو ما تقدم.
Kamar yadda aka gabatar maka, sama ta ɗaya ta da Annabi Adamu, sama ta biyu ta da Annabi Musa da Annabi Isa da Annabi Yahaya, sama ta uku ya ta da Annabi Yusufa. To haka daga wannan sama zuwa wannan sama.
وفي حديث ابن مسعود.
Amma ruwayar Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya kare ya gare shi.
وانتهى به إلى سدرة المنتهى.
A nan ne mala'ika Jibril ya kai ni magariyar tikewa.
وهي في السماء الثالثة.
Wannan magariyar tikewa tana a sama ta shida.
إليها ينتهي من يعرج به من الأرض.
Ma yu'raju bihi min al-ardi fa yuqbadu minha. Ita Sidratul Muntaha, annabi ce duk abin da ya tashi daga ƙasa yana tsayawa a gurin ta ne, bai taɓa wuce ta ba.
وإليها ينتهي ما يهبط من فوقها.
Kuma duk abin da ya to daga malakutun lahi bai taɓa ratsa ƙasar ta ba.
ويقبض منها.
Ita ce mustawa, ita ce Sidratul Muntaha, magariyar tikewa. Duk abin da ya to daga sama to a nan zai tsaya, duk abin da ya to daga ƙasa to a nan ɗin zai tsaya, amma ba ta wuce ta ba, ba ta wuce ta ba. Sai kuma sai ta zama to magariyar wucewa ga sayyidina Rasulullahi. Eh, magariyar tikewa, shi ko magariyar wucewa. Allah ta'ala, Allah tabaraka ta'ala ya ce:
إذ يغشى السدرة ما يغشى.
Iz yaghsha sidrata ma yaghsha.
قال فراش من ذهب.
Annabi ya ce wasu fari ne dango na azurfa da Allah ya ga zinare.
وفي رواية أبي هريرة بن أنس.
Ya zo a cikin riwayar hadisin Abi Hurairah daga hanyar nan ta Rabi'u ko Rubayyau bin Anas.
فقيل لي: هذه سدرة المنتهى.
Ya kace da ni: Ya ma'aikin Allah, wannan ita ce Sidratul Muntaha.
ينتهي إليها كل أحد من أمتك على سبيلك.
Ya Rasulullahi, da halittar da Allah ya yi tabbata taɓa ratsa wannan gurin ba. Ba halittar da Allah ya taɓa ratsa wannan gurin. Hala ala sabilika, Allah ya ja zamanin ka wuce ya Rasulullahi. Shine hala ala sabilika, je ka ya Rasulullahi, wuce wannan gurin.
وهي سدرة المنتهى.
Ita ce Sidratul Muntaha.
يخرج من أصلها أنهار من ماء
Gaira asinin, annabi ya ce sai ga ƙoramu suna fitowa daga cikinta na ruwa wanda yake bai sirka da komai ba.
وأنهار من لبن لم يتغير طعمه.
Eh, ga kuma wasu ƙoramai na nono wanda ɗanɗaninsu baya jirkita.
وأنهار من خمر لذة للشاربين.
Ga kuma ƙorama ta giya tana daɗi ga wanda yake shanta.
وأنهار من عسل مصفى.
Can gefe kuma ga ƙoramar zuma tatacciya a cikin wannan wato Sidratul Muntaha ɗin. Kaga wannan wuri ai hankali ba zai sawara shi ba. Ga ruwa, ga giya, ga nono, ga zuma. Haba malam, abu sai wanda ya gani.
وهي شجرة يسير الراكب في ظلها 70 عاما.
Annabi ya ce wata kadaura ce, wata babbar inuwa ce kamar bishiya, wanda in mutum ya zauna a ƙarƙashin bishiyar inuwarta zai yi tafiyar shekara 70 a abun hawa bai fito rana a cikin ta ba. Inuwarta yadda ta faɗo haka, in mutum zai tafi a kan abun hawa sai ya shekara 70 yana tafiya bai kai ƙarshen ta ba.
وأن ورقة منها مزلة الخلق.
A wancan ruwa ya sa gaya mana ganyen bishiyar kamar azanul fil ko kamar kunnen giwa. A wannan ruwa sai manzo Allah ya ce ai ganye ɗaya a cikin wannan bishiyar ta Sidratul Muntaha muzillatul khalqi, in Allah zai sauko da ganyen bishiyar zai lulluɓe halitta gaba ɗaya. Ma'ana ganyen bishiyar Sidratul Muntaha zai lulluɓe kauni halitta gaba ɗaya. Ganyen bishiyar kawai, to ya girman bishiyar take? To annabi ya ratsa ta ya wuce.
فغشيتها نور.
Manzo Allah ce kawai sai haske kawai zo lulluɓe wannan bishiya.
وغشيتها الملائكة.
Mala'iku suka zo suka lulluɓe wannan bishiya.
قال فهو قوله.
Shine faɗin Allah isa ga shi da ma ya gasha, abin da ya lulluɓe bishiyar nan kawai ya lulluɓe ta, sai nuraniya ta Ubangiji kawai ta zo ta lulluɓe wannan gurin.
فقال تبارك وتعالى له.
To a nan ne kuma sai zati ya gwada kasaita ga Muhammadu. Kawai sai zati ya ce salma tuda sal, roƙi duk abin da kake so.
فقال.
Duk abin da kake nema nemi, zan baka. Ƙala, sai Muhammadu zati ya ce.
إنك اتخذت إبراهيم خليلا.
Ya Ubangiji, na ji ka riƙe Annabi Ibrahim badadi.
وآتيته ملكا عظيما.
Ka ba shi matsayi mai girma.
وكلمت موسى تكليما.
Ka yi zance da Annabi Musa.
وآتيت داود ملكا عظيما.
Ka ba Annabi Dawud da Zabura, kuma ka ba shi mulki wanda yake mai girma.
وألنت له الحديد وسخرت له الجبال.
Ka bakin ƙarfe, yana wasa da ƙarfe kamar yadda kake wasa da cinga. Shine mu'jiza Annabi Dawuda. Kuma ka hore masa duwatsu su zama kamar auduga a wajensa.
وآتيت سليمان ملكا عظيما.
Ka ba wa Annabi Suleiman mulki mai girma.
وألنت له الحديد.
Ka sauka ka wato ainihin mulkan azima ko wasu harkar mulkin da ne ka ba wa Annabi Sulaimanu mulkin aljanu da mutane da ainihin aljanu Har iska ma ka mallaka ta ga Annabi Sulaiman, guduwa sharun warwa sharun.
والإنس والشياطين والرياح. وآتيته ملكا لا ينبغي لأحد من بعده.
Ka ba wa Annabi Sulaiman wani kasaitar da bai kamata wani ya sami irin ta ba. Mutum da yake dilin da aljanu, aljani yake sa ya shiga ƙarƙashin ruwa ya ɗibo masa gwalagwalai da demon, ya zo ya masa kwalta ta dinare da gwalagwalai, aka yi kwalta da shi. Sanda Bilkis ta aiko mutanenta ko kai ni mursalatu ila bi hadiyatin ko fa nazlatun bima yarsul mursal, eh ba mu ga me za a kan kai masa wannan ko dan dinaran zai karɓa. Ana gaya masa ai ta aiko maka da dinare, ce to dinare za ta mana burga da shi, kai ina wane? Ka ce ga muna, ce ku shiga ƙarƙashin ƙasa ku ɗebo mun diamond mai kai mai kyau na ƙasar ruwa, ku zo ku yi mun kwalta da shi kilomita 40 inda mutanen ta za su shigo, saboda ƙasaitar mulki. Haka mala'iku su yi Annabi Suleiman wannan aiki, aka ɗebo wannan dinarai da gwalagwalai su aka narka su ne kwaltar da dawakin jama'a Bilkisu suka taka. Suna zuwa sun to da ɗan dukiyarsu, sai suka ga a to su abin da suka to da shi ma gashi kwalta a kai da shi. Kaga ji daga an gama da su, sai suka nemi guri suka ajiye gurin. Sai ya zama inda suke takawa da kobatan dabbobinsu, dabbobinsu ne suke fitsari da kashi akan wannan diamond ɗin da su da suke takawa da shi. Ai daga nan sai aka karya su. Ce to ta aiko mu, amma dai ga wani abu ta ce a baka. Wato wata saƙa ce ta yi ta kamar wato tana gado-gado haka, gado-gado, sai ce to tana so wai a sa mata shi a cikin zare ne nan, take so a sa mata shi daga nan ya fito ta nan. Kamar ka ɗauki abu kana yin haka haka, sama da ƙasa, sama da ƙasa, haka haka haka. Kaga sa zare a cikin yaya ai zai zama da aiki. Sai to ta ce ka sa mata wannan a cikin zaren nan, zaren nan ka sa mata shi a wannan abu. Ya ce a wannan ne. Ai zama ce kai waye zai samu wannan zaren a cikin wannan abu? Kenan sai tsutsa ta ce gani. Allah ya bashi komai. Tsutsa tana karɓa ta sa sai ta shiga kawai ta dinga yi, ta dinga yi, ga nan farkonsa ga ƙarshensa. Ta ce na gama ya annabin Allah. Sai da ku ɗauki kayan da kuma yi mata da shi. Eh, ko ku gaya mata to ta zo ni tana musulma. In ko ba haka ba za ta ga zan mata. Ai shi kenan, to ai duk abin da za a yi an kare da ita. Eh, an ba shi mulkin da ba a bata ba. Allah ba mu albarkarsu.
Amin.
وعلمت عيسى التوراة والإنجيل.
Kuma ka sanar da Annabi Isa a Taura da Injila, a Taura da Injila.
وجعلته يبرئ الأكمه والأبرص.
Ka ba wa Annabi Isa dama yana warkar da makaho, yana warkar da wanda yake mai cuta albaras.
وأسته وأمه من الشياطين.
Kuma ka wato ainihin kare shi da shi da mahaifiyarsa daga shedanu.
ولم يكن له عليهما سبيل.
Da shedanu da aljanu ba su da iko kansa ba Annabi Isa da shi da mahaifiyarsa. Duk wannan fallar kai musu ya Allah.
قال له ربه تعالى.
Kaga nan Manzo Allah sallama ba bai roƙa ba. Allah cewa ya ka roƙa, sai to ai duk matsayan da darajojin ka gama rabawa, duk martaba da girman ai duk ka bayar ya Ubangiji, to ni me zan roƙa? Fa qala lahu rabbu, sai Allah ya ce da shi:
قد اتخذتك خليلا وحبيبا.
To kai na riƙe ka badaɗi kuma masoyi. Eh, na riƙe ka badaɗi na kuma masoyi na.
وهو مكتوب في التوراة.
Kuma ka sani, ka shaida, na rubuta ka a cikin Attaura.
محمد حبيب الرحمن.
Muhammadu Habibur Rahmani.
وأرسلتك إلى الناس كافة.
Kuma na aiko ka zuwa ga mutane ga baki ɗaya.
وجعلت أمتك هم الأولون.
Na sanya al'ummarka su ne na farko.
وهم الآخرون.
Kuma su ne na ƙarshe.
وجعلت أمتك لا تجوز لهم
La tajuzu lahum khutbatan hatta yashhadu annaka abdi wa rasuli. Kuma ka ga yawa al'ummarka, na tabbatar musu bai halatta su huɗu ba face sai sun shaida kai annabin Allah ne kuma bawa ne na Allah.
وجعلتك أول النبيين خلقا.
Kuma na sa ka kai ne farkon annabawa wajen halitta.
وآخرهم بعثا.
Kuma kai ne na ƙarshen su a wajen aiki. Ta akhara basan wa huwa fadlun muqaddam. Kai ne na ƙarshe amma fa kai ne a farko.
وآتيتك سبعا من المثاني.
Kuma na baka wato ayoyi guda bakwai wanda ake yawan maimaita su, su ne Fatiha tul Kitabi. Ba annabin da aka ba wa Fatiha. Ita Fatiha nan da kake gani, sai da mala'ika 70,000 ya rako annabi, ya rako mala'ika Jibril da ita. Fatiha tul Kitabi sai da mala'ika 70,000 suka rako mala'ika Jibril da ita gurin manzon Allah. Kana da tan Fatiha a bace mai sauƙi? Sab'ul masani ba haka Allah ya kira ta.
ولم أعدها نبيا قبلك.
Allah fa yake gaya wa manzo Allah cewa ban fa ba wani annabi ba kai ba, ba wanda aka ba Fatihan nan. Kai, Fatihan nan da kake gani, gaba ɗaya Alƙur'ani yana cikin Fatiha. Gabaki ɗayan Ƙur'ani yana cikin Fatiha. Ita ko gabaki ɗayan Fatiha tana cikin Bismillahir Rahmanir Rahim. Ita ko Bismillahir Rahmanir Rahim tana ƙarƙashin dukkan baɗin nan, baɗin nan bi kana ma kana bi ya kunu ma ya kunu. Duk abin da Allah ya yana ƙarƙashin dukkan baɗin nan. Ballan tana a zo ba sun yi ara alif lallan haƙuri bismillahi, ai magana ta kare. Da ka san abin da ke cikin wannan, to da ka huta a rayuwa. Rashin sani ne yasa ake ta garuruwa.
وآتيتك خواتيم سورة البقرة.
Annabi ya ce na Allah ya ce da manzo Allah kuma ka shaida, ka tuna fa na baka ƙarshen Suratul Baqara, amanar rasul.
من كنز تحت عرشي.
Ba annabin da na ba wannan. Ita amanar rasul wata taska ce a ƙarƙashin wato al'arshi na fito da ita da baka Muhammadu da kai da al'ummaka. Amanar rasul ai wato in ana neman zaman lafiya da kwanciyar hankali, to a dinga karanta ta ko a cikin gida, ko fitina ba za a yi ba. In ana karanta amanar rasul, ko fitina da bala'i baya da gida. Wallahi ana karanta amanar rasul a cikin gida, duk bala'in da zai taso to wanda wannan gida. Min kanzin tatal arshi. A koya wa yara a makaranta, a koya wa yara a islamiyya, a nakalta wa yara a cikin gida. Kowane yaro ya dinga karanta amanar rasul a gidansu, wallahi fitina ba za ta dinga shiga gidan ba. Wata taska ce a ƙarƙashin al'arshi Allah ya finciko ta ya ba wa manzon Allah. Ka riƙe ta, za ka ga abun mamaki a cikin amanar rasul.
وجعلتك فاتحا وخاتما.
Allah ya ce kuma na sanya ka kai ne mabuɗin arziki na, kai ne marufinsa. Kawai in an zo gunka an gama arziki. In kana neman komai, tafi gurin annabi. Shi ne komai da abin da Allah ya mallaka wanda zai yi ya ba halitta, to ya danka shi a hannun manzon Allah. In kana so kawai ka nema abun annabi ya baka.
وفي الرواية الأخرى.
Ya zo a cikin wata ruwaya kuma.
قال: وودي رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثا.
Annabi ya ce: An ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abubuwa guda uku a lokacin wannan Isra'i.
ودي صلوات الخمس.
An ba shi salloli guda biyar: azhar, la'asar, magriba, isha, asuba. A wannan daren aka ba manzon Allah su.
وودي خواتيم سورة البقرة.
An ba shi amanar rasulu a ƙarshen wannan, a wannan dare aka ba manzon Allah amanar rasulu.
وغفر لمن لا يشرك بالله شيئا من أمته المقيمات.
Muqhimati. Kuma abu na uku da aka ba manzon Allah, aka ce an ba shi lamunin gafara a cikin al'ummarsa ga duk wanda bai taɓa shirka da Allah ba.
In dai baka shirka da Allah ba, kana cikin al'ummar manzo Allah, to Allah ya ba wa annabi cetonka. Kai mu ce alhamdulillah. Wannan baiwa ce Allah ya mana, mun gode, alhamdulillah.
وقال ما كذب الفؤاد ما رأى.
Ya faɗa. Ma kazabal fu'adu ma ra'a.
لآيتين.
Ayoyi guda biyu da suka zo bayanta.
رأى جبريل في صورته.
Ai manzon Allah ya ga malaika Jibril a cikin sura ta sa.
له 600 جناح.
Malaika Jibril ya da fuka-fuki guda 600. Duk fuffuken malaika guda ɗaya Jibrilu daga sama zuwa ƙasa in ya sako shi zai rufe ko bai gama shigewa ba. To irin wannan fuka-fukan guda 600 Jibrilu yake da shi. Irin wannan fuka-fukan guda 600 Jibrilu yake da shi. To guda ɗaya in ya sako zai rufe duniya. To amma malaika sai ya gaishe a surarsa gaba ɗaya. Sai da manzo Allah ya gaishe a surarsa gaba ɗaya. Kaga kenan ba a sama aka gaishe ba. Ba kuma a ƙasa ba ne ba. Ba kuma a duniya aka ga mala'ikan ba. Domin siffar ta wuce duniyar ta ɗauka inda kake tunani. Kai da ƙarshe ma manzo sallama ya ce da aka tafi a cikin bisadul qudsi sai da ya ga malaika Jibril ya koma kamar wani tsuntsu, dan ƙaramin tsuntsu in ji manzo Allah. Saboda girman faɗin halara Allah. Ba wai a sama Allah yake kamar yadda ake faɗa ba. A Allah ya nufi ya gana da manzon Allah ne a sama, dan nan ya zaɓa ya gana da shi. Kamar yadda da ya nufi ya gana da Annabi Musa a ƙasa sai ya zaɓi Turi Sina. Da ya nufi ya gana da Annabi Yunusa sai ya zaɓi cikin kifi. Har yake la ilaha illa anta. To sai ka Allah yana cikin ruwa. A da ya ga Annabi Musa ya ce innani ana Allah la ilaha illa ana a Turi Sina, sai ka ce Allah dai akan dutsen Turi Sina ya nufi ya gana da shi ne ana. Shi ko da aka nufi a gana da manzo Allah, a dan a nuna maka ya sama amma da wala ta sama ne. Shi ɗaukaka ce da babu wata ɗaukakar da za ta je irin ɗaukakarsa. Sai aka kai shi gurin da yake maɗaukaki kuma ya dawo ƙasansa. Sai aka gana da manzo Allah a wannan gurin, ba dan nan ne kawai inda Allah yake ba. Wa huwa ma kuma aina ma kuntum. To ya ga malaika Jibril a gurin da babu lissafi, babu yanayi da za a iya siffantawa.
وفي حديث شريك.
Ya zo a cikin hadisin Shariku.
أنه رأى موسى في السابعة.
Manzo Allah ya ce na ga Annabi Musa a cikin sama ta bakwai.
قال بتفضيل كلام الله.
Sai yake faɗa. Bi tafdili kalamin lahi, da fifikon nan na zancen Allah. Allah ya fifita Annabi Musa, ya ce ni Allah ya fifita ni da samun zance da Allah. Kala sai annabi ya ce.
ثم أولي به فوق ذلك بما لا يعلمه إلا الله.
To tunda Annabi Musa ya ga Allah ya bashi wannan falalar, ni ko sai Allah ya cira ni saman matsayin Annabi Musa zuwa gurin da ba wanda ya san gun sai Allah. Allah har sai da Allah yake gaya wa Muhammadu Zati, inda kake nan wani a cikin halitta bai taɓa zuwa ba. Kafin kai kuma bayan kai ba wanda zai ƙara zuwa. Kawai daga ni sai kai. La ilaha illallah. Wannan matsayi ya kai. Martaba ta annabi ta wuce.
فقال موسى.
Sai Annabi Musa ya ce.
لم أظن أن يرفع علي أحد.
Alayya ahadu. Annabi Musa ya ce wallahi darajar da Allah ya bani ban yi zaton Allah zai ba wani darajar da za ta kai ta ba. Wane mutum? Yadda ya samu kusaci da matsayi da Allah, aka kai shi sama ta bakwai. Daga nan ba sai mustawa za a wuce, sai aka ji Annabi Musa a gurin, sai ke zaton an gama kololuwar daraja an tike, sai aka kama Muhammadu Zati. Shi kenan sai ya wuce Annabi Musa. Da Musa ke ban taɓa tunanin Allah zai kawo wanda zai ɗara ni a wannan martaba ba. بشرى لنا معشر الإسلام إن لنا ركنا من الدين دخلا لم يلم هدمي.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
بشرى لنا معشر الإسلام إن لنا ركنا من العناية ركنا غير منهدم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
بشرى لنا معشر الإسلام إن لنا من العناية ركنا غير منهدم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
لما دعا الله داعينا لطاعته كنا بأفضل الأمم، كنا أفضل الأمم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ai mu ya ishe mu farin ciki, ya ishe mu alkhairi cewa Allah ya ba mu manzon Allah. Duk wani mafifici da za a kira da ɗaukaka da daraja a gun Allah na ya fi shi.
Saboda Allah ya gayyaci namu lamma la Allahu da'ina li da'atihi bi akramir rusuli kunna abral umami. Jin Allah ya ce manzon Allah shine mafifici, mu ma sai Allah ya ba mu ne mafifita kawai. Saboda haka babu ya mu kamar yadda babu ya annabi mu. Allah ba mu albarkan manzon Allah.
Amin.
Wa qad ruwiya.
وروي عن أنس أنه صلى الله عليه وسلم صلى بالأنبياء بيت المقدس.
bi Baitul Maqdis. Kuma aka rawaito daga sayyidina Anas, manzo Allah sallama yayi sallah da annabawa a Baitul Muqaddas. Shine abin da muka karanta a baya. Allah ta rubuta, Allah ya ba mu albarkan manzo Allah.
Amin.
Sai mu tashi kan hadisin Anas. Allah ya kara mana albarka.
Amin.
Allah ya kara mana soyayyar manzo Allah.
Amin.
Allah ya cika zuciyarmu da ganin girman ma'aikin Allah.
Amin.
Allah ya jarrabe mu da soyayyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya amintar da mu. Allah ya riko da hannayenmu. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Ƙasar mu Allah ya zaunar da mu lafiya. Halin da ake ciki Allah ya yaye mana. Kunci da ake gani Allah ya ɗauke mana. Allah ya mana tukuici da saduwa da sayyidina Rasulullahi. Allah ya mana baiwa da ziyarar manzon Allah. Ya mana baiwa da ganin sayyidina Rasulullahi.
Amin.
Allah ya amintar da mu, ƙasar mu Allah ya zaunar da ita lafiya. Duk abin da yake damun al'umma Allah ka yaye mana.
Amin.
Albarkar sayyidina Rasulullah. Allahumma
وصل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.